Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni mawallafin wannan littafi nake kawo muku. Kada a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Amina da Mabizar suka ƙarasa bayyana wa kowa manufarsu ta cewa za su shiga Ekwatora kuma za su ba wa jarumi Ikenga wannan sashi. Kana ya kalli Amina da Mabizar, ɗaya budurwa ƴar ƙarama wadda bata haura shekaru 20 ba, ɗaya kuma tsoho tukuf wanda baya iya tafiya sai an goya shi. Abin haushin a yanzu ma a goye yake, to wai ta yaya wannan mutum biyu za su iya yin wani abu balle ma su samar masa hanya a cikin Ekwatora? Ekwatora fa ba wai ƙauyen garinsu ba. Amina, Mabizar, ko za mu iya sanin ta wace hanya kuke ƙoƙarin samar mana dama a Ekwatora? In ji Kana cikin izgili. Duk yadda ya yi ƙoƙari ya kasa gane me za su iya yi. Ka tambayi Ikenga, in ji Amina. Muryarta akwai alamun sauri kamar tana gaya masa ba ta da lokacin tsayawa ta yi hira da shi. Kana ya cije baki yana kallon ta cikin zargi. Anya ko ba wata maƙarƙashiya suka shirya ba? Kwatsam mutum biyu sun bayyana sannan kuma su ce za su taimake su. Idan za su taimake su, to me zai sa ba za su tafi tare da su ba, kuma ina za su idan ma ba su shiga Ekwatora a wannan lokaci ba? Kana ya sauri ya taka wajen da Ikenga yake ya yi masa raɗa a kunne kafin dai ya juya ya harari Amina. Babu wanda ya ji me ya ce, to amma kawai sai aka ji Ikenga ya yi ‘yar dariya. Sannan ya ɗora hannu a kan kafaɗarsa ya ce, "Kada ka damu, komai yana tafiya cikin lissafi." A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada a manta da na subscribe idan ana saurara daga tashar mu ne ta YouTube. Ba tare da ɓata lokaci ba, da farko Kana ya ɗan yi shiru yana kokonto, amma daga baya ya haƙura ya koma baya, su ma ragowar ganin Kana ya haƙura sai suka mai da wuƙaƙensu. Amma duk da haka suna kallon Amina cikin rashin yadda, ita kuwa Amina kawai murmushi take yi ba tare da ta kalle su ba. Shi kuma Mabizar za ka iya cewa yana tare da Amina, kusan duk abin da ta yi kawai gyaɗa kai yake yana amincewa. Eh, a yawa, da Allah akan hanyar ku ina so ku ƙara yaɗa labarin Ahmad a doron ƙasa ta farko. Iyakacin yawan mutanen da suka sani, iyakacin gyaruwar al'amarin. Da wannan magana Amina ta juya ta nufi hanyar Ekwatora da Mabizar a ɗauke a bayanta. Har ta fara tafiya sai ta ƙara juyowa ta tambayi Ikenga. "O, kana da Airid mai mataki na 12 a tare da kai?" Jin tambayar ya sa Ikenga ya ɗan haɗe gira. Airid ya taɓa wahala a wajensa ne? Ko a gasar Jinzidal guda nawa ya samu? Balle kuma shi da yake juya kuɗi zuwa Airid. Kafin ya bata amsa sai Bi Ururu ya shigo gaba ya ce, "Ke baƙuwa ce, saboda haka bari na gaya miki da wanda kike magana." Ya juya ya kalli Ikenga cikin shauƙi kamar wanda yake ganin babban sarki Kuyuri Sa'ai, sannan ya dube ta ya ce, "Wannan shi ne Ikenga Obayajidda." Amina ta yi zaton wasu falaloli zai ci gaba da faɗa, amma jin kawai ya faɗi suna ya yi shiru, sai ta yi murmushi cikin takaici sannan ta juya ta tafi. Sai bayan ta yi nisa sai wani tunani ya faɗo mata. Shin ko Bi Ururu yana ganin sunan Ikenga kaɗai da ya faɗa ya wadatar a matsayin amsar tambayarta? To dai zai yi wuya ta samu amsar wannan tambaya ta ganin cewa ba ta fahimci komai daga sunan Ikenga da aka faɗa ba. Sai kawai girgiza kai da ta kuma ci gaba da tunkarar sashen Ekwatora. Bayan Amina sun ƙule sai Ikenga da tawagarsa suka juya su ma suka nufi inda za su. Bayan ɗan lokaci Ikenga da tawagarsa suka iso doron ƙasa ta huɗu ta hanyar ƙofar Echigan. Kai tsaye suka nufi garin Bino wanda ke iyaka da ƙasar Sisiya. A tsakanin ɓangarorin biyu akwai babban daji wanda ya raba su. Tafiyar awa guda ce ta kai Ikenga wannan daji, amma sai da suka shafe minti 40 suna neman wajen da Amina ta tura su, amma ba su ga komai ba. Zuwa wannan lokaci kusan sun duba ko'ina a cikin dajin, amma ba su ga komai ba. Dama fa ban yarda da ita ba fa, in ji Kana yana cije baki. Eh to, in ji dattijo da dara cikin kokwanto. Wataƙila ta yi ƙarya a wani wajen, Amma ba na jin ƙarya take yi a game da wannan daji. Ina ji a jikina kamar akwai wani abu a gurin nan da ba ma gani. Dattijon ya ƙara hangawa dama da hauni, amma har yanzu bai ga komai ba. Bi'ururu ya yi dariya cikin zaulaya, kusan za ka iya cewa babu wanda yaron ya raina a cikin tawagar sama da Daddara. Yana ganin ya tsufa da yawa kuma ma ma'aji ne kawai ba wani abu ba, saboda haka abin da zai taɓuka ba yawa ne da shi ba. Saboda haka yana jin shi ne mafi ƙarancin izza ma a cikinsu. Mallam Daddara, hatta Ikenga ya amfani da yanayin izzarsa wajen duba dajin nan baki ɗaya. Shin kana nufin akwai wani abu da zai ɓoye ga idanunsa ne? Daddara bai kalli inda yaron yake ba balle ma ya tanka masa. Tabbas yana ji a ransa akwai wani abu da ba sa gani a cikin daji. Wannan wata ‘yar ƙaramar fasaha ce da ya gina a cikin jikinsa tsawon shekaru masu yawa wadda take haska masa abubuwan ɓoye. Yaro irin Bi'ururu ba zai taɓa fuskanta ba. Bayan ɗan lokaci Ikenga ya numfasa ya ce, "Ni ma na yarda da abin da Daddara ya faɗa." Nan take dukkan tawagar suka juya wajen Ikenga suka kalle shi cikin mamaki. Wai da gaske Ikenga ne ya yarda da cewa akwai abin da ya kuɓuce wa izzarsa? Anya kuwa? To kuwa idan haka ne wata rana fa za ta iya fitowa ta yamma. Shi kuwa a yanda suke mamaki Dennis Oruru kawai murmushi ya yi ya ɗauke kai. Tabbas tafiyar da Ikenga ya yi a cikin lokaci ta canza shi, da Ikengan da ne da ba zai taɓa yadda akwai wani sirri da zai ɓoye wa idanunsa ba. Amma yanzu ga shi ya yarda ba tare da jayayya ba. To me zai hana mu tashi dajin daga aiki, in ji Basamuda. Tunda suna tunanin akwai wani abu da ya ɓoye, to me zai hana kawai ba za su baje dajin ya koma fili ba? In ya so koma meye zai fito fili. Idan ana neman gafiya a rami, ai hayaƙi ake yi mata da kanta za ta fito. Ikenga ya ɗan yi tunani kafin ya gyaɗa kai cikin ba da umarni. A halin yanzu babu wani mahaluki da Ikenga yake jin tsoro a daular Sisiya baki ɗayanta. Saboda haka ko da mahukuntan yankin sun jiyo hayaniya sun turo a bincika, babu abin da zai faru. Sannan kuma Ikenga yana ganin ba za ta kai ma ga haka ba. Duk abin da yake ɓoye a cikin dajin zai fito ya bayyana kansa zarar suka fara baje dajin. Ko da Basamuda ya samu amincewa Ikenga sai ya yi tsalle sama. Bai tsaya ba sai da ya kai kimanin zira'i 100 a sama. Daga nan sai ya tafi zuwa tsakiyar dajin ya kuma daidaita a sama. Kana ya fara kiran ɗalasimai. Minti guda bayan nan sai ya haɗe hannayensa guri guda sannan ya fara juya su a sama. Iskar da ke zagaye jikinsa ta fara kaɗawa da ƙarfin tsiya. Yana ƙara gudu, iskar da ke wajen tana ƙara ƙarfi. Ba jimawa ta zama kamar wata ‘yar ƙaramar guguwa. A lokacin sai ya fara yin ƙasa. A take ƙura ta tashi ta cirniƙe ko'ina. Sannan a hankali sai bishiyoyin da ke gurin suka fara girgiza. Rassansu suna karyewa duk bayan daƙiƙa iskar ƙara ƙarfi take. Tun su Ikenga suna iya hango siffar Basamudan a cikin guguwar har suka zo suka daina. Bayan minti guda sai bishiyun da ke wajen suka fara fitowa daga cikin ƙasa da rassansu suna yin sama. Ƙarfin iskar ya sa hatta duwatsu gaba take yi da su. Idan aka ci gaba da haka to tabbas cikin ƙasa da minti 10 Basamudan zai baje dajin baki ɗaya. Sai dai kuma Basamudan bai jima da farawa ba ya ji alamun izza a kusa da shi. A cikin izza akwai alamun fushi da jini, irin alamun da ake ji idan mutum ya nufe ka da nufin kisa. Da sauri Basamudan ya tsaya ya ja da baya, sai dai kuma duk da haka saurin takobin da ke nufo shi ya fi gaban yadda yake tunani. Kafin ya yi taku guda ta bayyana a wuyansa. Har yanzu bai ga surar wanda ya kawo masa saran ba, amma kuma ya ga takobin da take tunkaro shi. Kafin takobin ta taɓa shi sai ya ji ƙarar ƙarfe ya sari ƙarfe. A lokacin ya ga Ikenga ya bayyana a gabansa ya tare takobin. Wani saurayi wanda ba zai haura shekara 20 ba ya bayyana a gaban Ikenga. Abin mamaki ƙanshin deba ne yake tashi daga jikin wannan saurayi. Ba tare da cewa komai ba, saurayin ya ƙara kawo Ikenga sara. Ikenga ya kauce a hankali. Ya ƙara kawowa, Ikenga ya ƙara kaucewa. Saurin takobin ya sa ba a ganin komai sai dai walƙiya. To amma hakan bai hana Ikenga kaucewa cikin sauƙi ba. Sai da aka yi haka sau 10 sannan ya tsaya yana kallon Ikenga cikin murmushi. Haha, Ikenga Oba ya Jidda, in ji saurayin. Ga duka alamu ka cancanci kuɗin da aka saka a kanka. Amma ka yi sani a gabana kai ba komai ba ne. A lokacin saurayin ya ɗaga hannunsa na dama, kamar wasa sai wata ‘'yar ƙaramar runduna ta bayyana a bayansa. Kallon farko za ka san sun kusa mutum 100. Dukkansu ƙanshin izza jikinsu yake bayarwa. Suna tsaye a dogon layi-layi na mutum kimanin 40-40. Akwai wasu mutum 10 kuma a gabansu wanda suke tsaye a bayan saurayin wanda ya fara bayyana. Dukkan wannan mutum 10 abin mamaki ƙanshin deba suke, su kuma ragowar na bayan duk ƙanshin sammai suke yi. Ganin su Ikenga sun ƙura wa rundunarsa ido, sai ya yi tunanin ko tsorata suka yi. Tsoron kuma ya sa suka kasa motsi. Da ma dai kun sani wucewa kuka yi, in ji saurayin cikin izgili. Sannan ba tare da jin ba'asi ba, ya nuna su ya ce, ku kashe su. Ikenga wanda yake tsaye a gaba ya yi shiru bai ce komai ba har zuwa wannan lokaci, kawai sai ya ɗauko takardar da ke aljihunsa ya ɗaga musu ita. Nan take suka ja da baya cikin mamaki da tsoro. Saurayin ya nuna takardar da hatimin da ke kai, hannunsa yana karkarwa. A ina ka samo wannan? Sanin amsar tambayar ka ba shi da amfani a wajenka, in ji Ikenga. Amma idan ka dage kana so ka sani, to a wajen Amina na same ta. Jin sunan Amina ya sa saurayin da tawagar da ke bayansa suka yamutse fuska. Sarauniya Amina tana ina? Me ka yi mata? Na rantse da dukkan abin rantsuwa idan ka cutar da ita sai na lahira ya fi ka jin daɗi. Ikenga ya numfasa a hankali tare da girgiza kai. Na farko, babu abin da za ka iya a kaina domin kai ɗin baka san iyakacin nisan sammai da kuma zurfin ƙasai ba. Na biyu, Amina tana tare da ni. Idan ita ce sarauniyarku, to ni ne sarkinta. Kuna magana da Ikenga Obaya Jidda, ɗa a wajen Shisu Obaya Jidda, ɗan Kamara Obaya Jidda. Duk wani Baya Jidda ni ne sarkinsa. Ku zube a ƙasa ku gaishe da mai iko a kanku. Muryar Ikenga a hankali take fita, to amma kuma akwai ƙarfi a cikinta kamar rugugin aradu. Yana rufe baki takardar da ke hannunsa ta yi haske. A take saurayin da dukkan wanda ke bayansa suka zube suka kwashi gaisuwa don dole. Daga nan Ikenga ya tasa ƙeyarsa suka juya zuwa garin wannan mutane. Abin mamaki garin ba a ɓoye yake ba, hasali ma yana fili a tsakiyar dajin. Daga inda Basamudan ya fara bajewa zuwa garin bai fi tafiyan minti 10 ba. Sai dai kuma ba a ganin wannan gari. Wannan saurayi da ya fafata da Ikenga shi ne ya shige gaba ya zana hatimi a kan iska. A take ƙawanya haske ta lulluɓe cikin dajin baki ɗaya. Bayan kimanin minti guda ta lafa, a wajen da suke tsaye wasu gine-gine ne suka bayyana. Dukan gine-ginen idan ka lissafa su ba su fi guda 50 ba zuwa 100. Sannan kuma akwai wata gajeriyar katanga da ta zagaye wajen gabaki ɗaya. Za dai ka iya cewa kawai wajen ɗan ƙaramin ƙauye ne wanda bai kai girman a ce masa gari ba. Ga kuma mutane nan suna ta kai komo babu ruwansu da abin da ke faruwa da duniyar waje. Abin mamaki shine sai Ikenga sun wuce ta wannan waje sau adadi da dama, amma kuma ba su ga komai ba. Ikenga ya yi umarni aka wuce da su cikin garin zuwa masauki. Tun daga nesa mutane suka fito suna ta kallon su. Akwai mata da ƙananan yara da yawa a gurin. Amma kuma abin mamaki dukkan wani namiji da ke gurin ya kai matakin sammai. Bayan dai sun zauna sun huta, sai Ikenga ya sa aka kirawo masa wannan saurayi wanda ga dukkan alamu shine shugaban wannan mutane. Tambaya ta farko da Ikenga ya fara yi masa ita ce, ya sunan wannan ƙauye kuma me alaƙar ku da Amina? Saurayin ya haɗe gira jin Ikenga yana kiran sunan Amina gatsal ba tare da ya saka mata Sarauniya ba. Amma kuma dai bai tanka ba, domin dai yana ji a ransa ba shi da ikon tankawa. Ya san tunda Ikenga ya riga ya mallaki hatimin ruhinsa, to fa tabbas yana da cikakken iko a kansa. Sunan wannan wuri garin Deba. Sarauniya Amina ita ce ta kafa wannan gari tare da babban hadimin ta Mabizar, in ji saurayin. Dukkanmu ita ce ta kawo mu nan, ba mu da kowa a duniya sai ita. Kusan dukkan yaran da ka gani a nan marayu ne, wanda ko dai an siyar da iyayensu a cinikin bayi ko kuma an kashe iyayensu a yaƙi. Sarauniya Amina ita ce ta ceto mu, ta koya mana al'amuran izza har muka kai matakin da muke a yanzu. Kana yi wa Allah ka gaya min mai ya same ta. Ikenga ya ɗan haɗe gira kafin ya dube shi ya ce, yanzu lokacinka ne na amsa tambaya, ba na yin tambaya ba, ka bari na gama da kai tukunna. A zuciyarsa Ikenga ya fara jin Amina ta fara canza masa. A da yana yi mata kallon yarinya mai ƙarfin izza, amma kuma wadda ba ta da lissafi sosai. To amma ganin wannan gari da kuma jin abin da saurayin yake gaya masa ya sa ya fara canza shawara. Shin zama dai ba wasa ne? A'a, kusan shiga matakin deba yana daga cikin mafi wahala abu da ma'aboci izza zai fuskanta a rayuwarsa. Banda ƙwazo da ƙwaƙwalwa da kake buƙata, kana buƙatan malami na gaske wanda zai ringa saita ka, yana saita ma izza, yana kuma gyara ta, yana kula da ita a yayin da kake ƙoƙarin shiga deba. Domin dai dukan wani ɗan ƙaramin kuskure da aka samu tabbas zai iya sawa ka rasa ranka. Shin Amina ita kaɗai duk ta yi wannan abu, ta kuma haɗa wannan mutane deba guda 10 rigis fa, banda kuma sammai sama da 90 da suke cikin wannan ɗan ƙaramin ƙauye. Sannan kuma gagari ma ta tsara suna ciyar da kansu da gonakinsu da sauran harkokinsu. Shin hatta shi kansa Ikenga yana da bakin da zai ce ya yi abin da ya fi nata? Kusan dukkan kwamandin Ikenga guda 4 da suke tare da shi a yanzu, babu wanda Ikenga ya koya wa al'amuran izza banda bi Ururu. Kuma shi ma dai daga baya suka haɗu. Za dai ka iya cewa in dai batu ake yi na neman da kuma reno na ma'abota izza, to tabbas Amina ma ta wuce Ikenga a wannan fanni. A lokacin Ikenga ya haɗi yawu cikin murna, ƙarin deba guda 10 a cikin rundunarsa tabbas za su iya canza tsarin tafiyar yaƙin ruhi. Idan ya haɗa wannan mutum 10 da samudawa 1000 da Amurai Kubi ya ban masa da kuma kwamandansa, to tabbas zai yi nasara. Kai ko da Amina ba ta dawo ba, ba shi da matsala, wataƙila ma zai fi so kada ta dawo. Ko da wannan tunani ya zo masa, sai ya juya ya fuskanci saurayin, ya sunanka? Saurayin ya amsa da cewa, sunana Wagner Elijah. Elijah? Ikenga ya ɗan haɗe gira, jin cewa ba daga wata babbar ƙabila wannan saurayin ya fito ba. Sai dai kuma ba jimawa ya saki rai cikin murmushi. Waye ya ce dole sai ka fito daga cikin babbar ƙabila za ka kai babban mataki a fannin izza? Babu. Iya ƙoƙarinka kawai da kuma ƙwazonka, iya ƙarfin izzarka da sha'aninka. Wagner, ka kwantar da hankalinka. Amina tana lafiya, kamar yadda na gaya maka tana tare da ni. Ta yi min mubaya'a kuma nan ba da daɗewa ba za ka ganta. Jin haka Wagner ya yi murmushin farin ciki. A lokacin sai Ikenga ya fuskanci duk da cewa Wagner a matakin asalin deba yake, alamun bai daɗe da shiga deba ba, to amma kuma ya kai ƙololuwar wannan mataki, kuma ma za ka iya cewa a kowane lokaci saurayin zai iya faɗawa cikin matakin lardin deba, wato dai mataki na gaba kenan a tsarin izza. Zan zauna a wannan gari naku zuwa nan da ƙarshen wannan wata, in ji Ikenga. A wannan lokaci ina so da kai da mutanenka ku ci gaba da harkokinku, kada ku damu da mu. Idan ma son samu ne ku yi kamar ba ku gan mu ba. Babu abin da za mu yi na cutar da ku. Ina saka ran a cikin wannan lokaci zan ji bayani daga Amina. Ikenga ya ɗan yi shiru yana nazarin fuskar Wagner kafin ya kaɗa masa hannu ya ce, za ka iya tafiya. Jin cewa an ba shi dama ya tafi, sai Wagner ya haɗe gida cikin mamaki da rashin fahimta.
Shikenan? Saurayin yana mamakin yadda Ikenga bai yi amfani da hatimin da ke hannunsa ya bautar da shi ba, ko kuma ya sa su ɗebo masa dukkan abin da suka mallaka. Mutanen dai da a duniya za su mallaki deba har guda 10, ko kuma a ce za su mallaki hatimin sarrafa deba har guda 10 sannan su ƙi yin amfani da shi, to fa tabbas ba su da yawa. Ikenga ya gyaɗa kai. Eh, shikenan. Ko akwai abin da kake buƙata? To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 6, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam. Kafin mu rufe, ga wanda suke son jin sharhin wannan karatu, wannan wanda muka yi yanzu, za su iya zuwa sabon website ɗinmu, wanda na sa link ɗinsa a cikin description, magajinwilberforce.org.ng. Akwai link ɗin a cikin description, in ka danna kawai zai kai ka daidai inda za ka je ka saurari sharhin gaba ɗaya wannan karatun. Sannan kuma za ku ga akwai wani link ɗin shi ma dai a cikin description, shi kuma wannan na Patreon ne ga wanda suke so siya. Bisalam.